Tashin hankali za mu kira wannan ko kuma ƙalubale, sai dai kuma idan ƙalubale ne za mu iya kiran cewa lallai babu shakka ungulu da kanta ta nemi a ruwa. Yayin da muke hange da ganin cewa Murja Ibrahim Kunya tana hannun hukuma duba da yanayin yadda aka sallame ta, amma ko ba a gama shari'ar ta ba, sai muka sake hango waɗansu abubuwa da dama wanda suka ba mu damar ganin cewa Murja Ibrahim Kunyan ta kasance mace, amma kuma da ta kasance macen wacce take biris da irin dokokin da aka sa mata kuma aka gindaya a kanta. Mun hango lauyanta da kuma irin waɗansu maganganu a bakinsa, yayin da waɗannan maganganu suka yi matuƙar bawa mutane mamaki. Duba da yanayin yadda ya kasance ya bayyana wa duniya irin abin da yake faruwa a dangane da Murja Ibrahim Kunya, ma'ana dai irin yanayin yadda aka sa mata dokoki kuma aka yi mata talala, wanda kuma daga wannan dokoki da aka sa mata kawo yanzu babu abin da ta aikata, sai dai a yanzu fa ta fara sakin waɗansu zafafan bidiyoyi wanda suka saba da irin dokar da aka kafa mata, wanda kuma ma gabaki ɗaya ba a yarje mata ba, ba a sahale mata akan cewa ta ci gaba da hawa shafukanta na sada zumunta tana ci gaba da yaɗa bidiyoyinta ba, yadda cewa bidiyoyin nata ko da na gari ne. Yayin da yanzu haka kuma muka hango bidiyoyin banza wanda lauyan ta yi magana akan bidiyoyin, wanda ya ce lalle sun zarce ka'ida irin abin da ake so Murjar ta yi. Lalle babu shakka abubuwan da Murja Ibrahim Kunya ɗin take abubuwa ne irin wanda samsam ya saba da shari'ar addinin Musulunci kuma ya saba ka'ida. Ko da a ce wannan al'amura abin da ta ɗora a cikin shafukan nata abu ne mai kyau, to lalle fa babu shakka a kotu ta yi mata katangar ƙarfe tsakaninta da TikTok ɗin da su Instagram da sauran kafofi irin na watsa bidiyoyi. An dai batta ta yi WhatsApp, ta yi sauran chatting irin na wanda ake na zamani, amma idan dai har za ta hau ta wallafa bidiyoyi an hana ta, wanda kuma kotu suka yarjejeniya da Murjan akan cewa in dai har ta aikata wannan laifi wanda aka hana tan ta ci gaba da abin da take yi, to lalle fa babu shakka tsakaninta da kotun akwai ɗan ba, wanda aka tabbatar da cewa akwai ɗan sanda mai kula da Murjan, wanda idan dai har ta yi wannan al'amura to fa lallai shine zai ƙara kamo ta a gurfanar da ita gaban kotun kuma a ci gaba da shari'ar kamar yadda aka tsaya, wanda kuma duk hukuncin da ya daidai za a zartar mata a dangane da yanayin yadda ake hangen cewa ta taka doka, ita ma za a taka ta daidai gwargwadon irin abin da ta aikata. Wannan magana ce daga bakin lauyan Murjan, wanda ya tabbatarwa da duniya cewa ba zai goyi bayan Murja ya take gaskiya ba. Hakan samsam bai yi daidai da yanayin aikinsa da kuma irin rantsuwar da ya akan aikinsa ba. Akan hakan yake roƙo alfarma a dangane da Murja ta janye waɗannan bidiyoyi da ta ma'ana dai ko ta goge su ko kuma ta bar ɗorawa, ta dakata akan abin da take yi ɗin har sai an gama shari'a an ga hukuncin da ya daidai an yanke mata shi. Idan kuma ta ƙi, shi dai duk abin da ya biyo baya babu ruwansa, tunda shi ganau ne ba jiyau ba, ya ga bidiyoyin nata kuma ya tabbatar da waɗannan bidiyoyi nata samsam ba su dace ba, ma'ana dai babu su akan ka'idar irin abin da ka'idar da kotu ta mata. Ita lalle babu shakka ɓangaren Murja Ibrahim Kunya har yanzu ba mu ji wata magana a bakinta ba, sai dai mun ji ta yadda take mai da raddi akan masu ganin cewa tana soyayya da gwamnan jihar Kano, ma'ana dai Injiniya Abba Kabir Yusuf, yayin da ta karyata hakan, wanda ta tabbatar wa da duniya cewa ita yanzu ma maganar siyasa an daina jin ta a bakinta. Kawai abin da ta baiwa zuciyarta, idan lokacin zaɓe ya zo ta ga tana da ra'ayin fita ta zaɓe, kawai za ta zaɓi wanda take so. Amma duk wannan abin da ta yi a baya ba ta fatan ta kuma, duba da yanayin yadda ta tabbatar da cewa kawai idan kai mai yin kashi ne daidai. To Murjar kamar sako take tura wa gwamnan jihar Kano ɗin da kuma ƙoƙarin wanke sa. To sai dai fa lallai babu shakka babu wata magana wacce take idan dai an yi ta ba za a fassara ta ba. Al'umma sun fassara wannan maganganu nata kamar yadda suka fassara yanayin mu'amalarta da Abba, suke ganin babban mu'amala ce, wanda ta karyata ita kuma hakan. Masu mu na yau da kullum, muna jin ra'ayoyinku akan yadda rayuwar Murja ɗin ta kasance a yau.